Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin sannan a wani sabon bidiyo daga tashar Malmana Tech TV. So bidiyon mu na yau za mu nuna muku wani application ne mai matuƙar muhimmanci, wadda wannan application ɗin yana yin abubuwa da dama. So kaɗan daga cikin aikin application ɗin dai, zai baka dama ka rarrabe application a cikin wayarka da yawa. Misali, kana da Facebook guda ɗaya, in kana so za ka mai da shi biyu ko uku, ko su Xender ko WhatsApp da dai sauran applications ɗin da suke kan wayarka. Duk wani application da yake kan wayarka, zai baka dama ne ka rarrabe shi gida-gida da dama ba tare da ka samu matsala ba. Sannan kuma irin misali irin wannan platform ɗin da ake yi, misali sai ka ga a ce ma ka gayyaci mutum kaza, za a baka naira kaza. To duk wanda in kana so za ka dinga yin amfani da wannan application ɗin, kana yin register, kana fake inviting a cikin wannan application ɗin, yana da yin abubuwa da dama. So amma kafin mu ce kai tsaye mu je a fara wannan bidiyon, ina tunatarwa, idan wannan shine farkon zuwanka, ma'ana in yau ka fara shigowa channel ɗinmu, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all, yadda za ka riƙa samun sababbin bidiyoyi a duk lokacin da muka ɗora kai tsaye, YouTube za ta sanar da kai. Ok, so mu shiga cikin shirin kai tsaye. Da fari zan ajiye muku link na wannan application ɗin a description na bidiyon nan. Kana shiga description kai tsaye za ka ga inda na rubuta ga link ɗin, kana shiga zai kawo ka cikin Play Store. Wannan shine application ɗin. So kai tsaye idan kuma kana so za ka iya shiga ta cikin Play Store. Bayan ka shiga sai ka rubuta two account dual app space, kana rubuta sai ka yi searching, kai tsaye wannan application ɗin zai bayyana. Bayan ya bayyana sai ka danna installing ɗin shi, ka yi downloading kamar da yadda nake yi. Bari na ɗan jira shi ya yi downloading. Ok, so kamar yadda kuke gani, za ku ga cewa gashi nan ya gama downloading, yana ƙoƙarin yin installing. So bayan ya gama yin installing, kai tsaye za ka danna masa open daga nan. Idan kuma kana so za ka fita waje ka je ka same shi a can cikin list ɗin applications ɗinka, sai ka danna masa open. So mu za mu danna daga nan domin mu shiga. Kana shigowa, wannan shine fiskan farko da zai nuna ma, sai ka danna agree and continue. Bayan ka danna, wannan shine fiskansa na farko. So zai baka dama ka danna allow. Kana danna allow, shikenan ka gama da wannan application ɗin, baya buƙatan wasu sete-sete da yawa. So kai tsaye yanzu misali idan kana son ka rarrabe wasu applications ɗin, daga nan ƙasa za ga alaman plus, kana dannawa a kai kamar haka zai kawo maka gaba ɗaya applications ɗin da suke kan wayarka kenan. So yanzu misali ina so zan rabe Xender nan, misali ga Xender nan ba, to ina son na mai da shi guda biyu akan wayana. So kai tsaye zaka danna nan ne. So bayan ka danna kamar haka, ok sorry, bari in gangara. Bayan ka danna akan plus ɗin nan kamar haka, za ku ga ga nan Xender ya zo, wannan kuma yana adding now, please hold. So kai sai bari mu ɗan jira shi kaɗan. Ok, so bayan ya kammala sai ka danna continue. Kai tsaye kuna ganin wannan application ɗin ya bada dama an rabe wannan application ɗin. So yanzu bari mu koma cikin, yanzu misali bari na buɗe Xender nan. Za ku ga cewar sabon buɗewa ne, misali kamar yanzun nan na yi downloading nasa, na yi installing ɗinsa, gashi nan zai nemi permission, na danna I agree. Kai tsaye dai kuna gani kamar yanzu na fara buɗe Xender, sannan kuma ba yanzu na buɗe ba. Idan na fita za ku je ku ga akwai asalin Xender na wanda nake amfani da shi. So bari wannan ɗin ya gama buɗewa. Ok, so bayan ya gama buɗewa za ka yi amfani da shi normally kamar da yadda ka san kake amfani da wancan, ba tare da kuma ka samu matsala ba. So kai tsaye yanzu bari na fita na je na nuna muku ɗayan Xender. Ok, so bayan na fito waje, ga wannan shine ainihin Xender na, bari na buɗe shi. Ok, so kamar yadda kuke gani, wannan shine ainihin Xender na. So idan zan zo nan filin history ɗin nan, so kai tsaye da za ku ga abubuwa da na tura da kuma wanda aka tura min, ga su nan applications da su audio da su hotuna da waƙoƙi. Wannan duka aikin da na yi da Xender ɗin ne. So yanzu misali da za mu koma cikin ɗayan Xender, shi kuma gashi nan za ku gan shi, shi kuma babu komai a cikinsa, sabo ne. To yanzu ba sai Xender ba, duk wani application da kake son ka rarrabe, so kai sai za ka rarrabe application ɗin ba tare da kuma ka samu wani matsala ba, kuma ka yi aiki da shi normally 100%. So kaɗan daga cikin aikin wannan application ɗin kenan, duk da dai application ne da ake yin abubuwa da dama a cikinsa. So bayan ka kammala wannan abubuwan, bari mu koma cikin application ɗin mu ƙara shiga cikinsa. Ok, shine wannan. Ok, bayan mun shigo cikinsa, a nan za ka ga filin saite-saitensa.
Ga settings, ga memory manager, su notification, private space da dai sauran abubuwa. In kana so za ka shiga ka bincika application ɗin dai da dama, ka bincika shi sosai iya yanda kake so. So shi yasa muka ga wannan application ɗin yana da matuƙar amfani, kuma na tabbata mutane za su buƙaci irin wannan applications ɗin. Shi yasa na ce bari na kawo shi domin mutane su amfana. Idan wannan bidiyon ya burge ka, ka daure ka danna masa alamar liking, sannan ka yi share ɗin bidiyon ɗin zuwa WhatsApp groups da Facebook page da groups da dai sauran wuraren social media. Sannan kar ka manta, idan wannan shine farkon zuwanka, ka taimaka ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all, yadda za ka riƙa samun sababbin bidiyoyi a duk lokacin da na ɗora kai tsaye YouTube za ta sanar da kai. Ok, nagode, nagode, da fatan za ka ci gaba da kasancewa da ni.